Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau zan nuna muku yadda ake editing ɗin foto a haɗa shi da foton zaki. A yau zan nuna muku yadda za ka ɗauko foton zaki ka haɗa shi da fotonka, ko ka ɗauko foton wani gida ka aza shi da fotonka. Duk wanda gani sai aza asalin gida ne na gaske ka tsaya kusa gare shi ka yi hoto, ko don da gani ka aza foton zaki kusa gare ka, to zai zaton to a wai zai mamakin to wai a kai ka aza foton zaki har kusa gare ka. Ba abin mamaki ba ne ba. Editing daban-daban yanzu za ku ta gani ana ta yi, kowa ya ta mamakin yadda ake yin wannan editing, kuma dubara ce ake yi. To a gurguje za mu yi shiga mu gwada muku yadda ake yin wannan editing. Duk wanda bai muna subscribe ba, to don Allah ga ya manta ya danna muna subscribe kuma ya danna alamar ƙararrawa. Kuma yi mana liking kuma yi mana sharing ɗin wannan tutorial namu. A gurguje za mu shiga mu gwada muku yadda ake yin wannan dubara. Yadda za mu gwada muku yadda ake yin wannan dubara a gurguje. Za ku ganin yadda ake yin wannan dubara. A yanzu za mu shiga application ɗin. Don application ne wanda ake yin editing ɗin wannan foto. Zan ajiye muku link ɗin wannan application ƙasan wannan tutorial. Idan kun ka shiga cikin, bari in shiga cikin YouTube ɗin ku gani yadda ake shiga, wadda kamar ina an ce mutum ya shiga ƙasan bidiyo, sai ƙasan bidiyo ko ina ƙasan comment, ina ƙasan comment. Dai buɗe YouTube ɗin na ku gani yadda ake yin. Wannan to kun gani kamar irin wannan hoton, wannan bidiyon. To kamar irin yanzu ne ce ku diba ƙasan wannan bidiyo, za ku ga link ɗin wannan application na ajiye muku shi, sai ku taɓa ku yi downloading application ɗin. Da ka taɓa daidai nan, ka gani shi wannan ne, kun ga link ɗin nan na wannan application ɗin. To kun gani, to shi ma wani tutorial nan za ku zo ƙasa. An ka ce ƙasan comment, za ku zo nan ƙasa gaba ɗaya. Ga wajen comment nan, nan wajen za ka gan shi daidai nan. Da fatan dai kun fahimta. To yanzu bari mu koma tutorial ɗin namu ku ga yadda ake yin haɗa hoton zaki da hoton mutum. Bari mu gano application ɗin, ga application ɗin nan. Ga fuskar application. Kun ga duk editing ne daban-daban. Kun ga wannan application don babban application ne, yana editing ɗin photo daban-daban. Amma duk a hankula za mu bi muku editing mu gwada muku yadda ake yin wannan editing na photo. Amma a fara yanzu bari mu gwada muku wanda muka ce za mu gwada muku shi. Gashi nan. Bari in dawo baya. A farin kun ga wanda za mu shiga nan. Yana nuna sai ka danna nan. Gashi nan ya ce gallery, sai ka danna wajen gallery. In ka ɗauka za ka yi lokacin da kyamara, sai ka taɓa nan. Za mu shiga gallery mu ɗauko hoton nan. Bari mu binciko wani hoto. Tunda dai gwadi ne za mu, ba sai mun yi wahala abin nan ɗin, bari mu kawai mu ɗauki wannan hoto. Ka yan sai a tsare. Kun ga yanzu ya gama connecting. To ku tsaya ku diba daidai ku gani yanzu nan in kuka gani. Kun gani? Kun gani ga hoton mace can baya na, kun gani ko? Za ka yi mamakin to wai ta ya wai za a aza hoton mace bayan ka kuma diba nan.
Kun gani? Ehen, kun gani, ga hoton zaki guda biyu nan bayan ka. In hoton zaki guda kake so, ka taɓa nan. Za ka ga hoton zaki kawai kake so, za ka bar shi hakan ga. Ko za ka iya canza, za ka iya canza hakan ga. Ka gani? Kun gani? Kun gani? Kun gani, gashi nan. Za ku ta taɓa nan, ku ta taɓa nan. Duk zai ta canza. Application ɗin babban application ne, yana editing daban-daban. Amma yanzu mun ce hoton zaki, za mu gwada muku yadda ake yin editing ɗin hoton zaki. Ga zaki nan kusa gare ka. Gashi nan. Idan ka taɓa, za ka iya mishi hakan ga. Za ka iya mishi hakan ga. Za ka ƙara yin haske hakan ga. Kuma za ka rage mai haske, za ka iya rage mai. Kun gani? In kuma ka buɗe shi hakan ga, ka rabu kusan uku, ka shi hakan ga, sai ka bar shi hakan ga. Sai nan kuma za ka matsar da zakin can bayan ka. Kun gani? Kun gani, za ka matsar da zakin can bayan ka. In ka so haka ka matso da shi gaban ka, sai ka yi hakan ga. Kun gani, yanzu ya fito daidai ko? To idan ka gama, sai ka taɓa nan sama. Gashi nan. Ka jira ya ɗan yi connecting, ya yi connecting. To sai ka danna hakan ga, saving. To yanzu kun gani, lafiya ƙalau ya mana saving. Kun gani, lafiya ƙalau ya yi saving. Lafiya ƙalau, ga shi nan ya yi saving. Mun yi saving ɗinsa hakan ga. Za ka koma can wajen gallery love ɗinka haka. Bari mu da cikin application ɗin ku gani. Kun gani, kun gani, ga hoton nan lafiya ƙalau ko ya hau ko. To a yanzu mun kawo ƙarshen wannan tutorial. Kun ga dai yadda ake yin wannan dubara haɗa hoton zaki, haɗa hoton zaki yana bayan ka. To a yanzu mun kawo ƙarshen wannan tutorial. Duk wanda bai muna subscribe ba, to da Allah ya yi mana subscribe kuma ya muna like, ya muna sharing ɗin wannan tutorial namu. Kar ku manta, KM TV.